Euro miliyan 20 muka fitar da ita a dai yau ɗin 15 ga Nuwamba ɗin. Insha Allah Rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau muna ɗauke da asirin da muka fitar na euro a cikin sauƙi nan take. Wani bawan Allah ne ɗan ƙasar Cote d'Ivoire muka fitar da wannan aiki. Insha Allah Rabbi. Eh, to muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna farin ciki kuma ma da yadda ake yawan yi mana fatan alkhairi a kowane lokaci. Insha Allah Rabbi, wannan asiri ne a cikin sauƙi. Idan ma ba ka zo ka yi tasarifin nan ba, akwai wanda suna nan suna yi. Ko da wani lokaci muna kan aiki kuma muna kan gabatar da aiki. Ka san akwai wanda za ka ga duk yadda za ka yi mai bayani ba zai fa taɓa fahimta ba. Kamar yadda Hausawa suka ce wai duk miƙa hannunka ga abu idan Allah ba za ka kama shi ba, za ka kama shi ba. Abun kuma da Allah za ka kama, bayani ƙanƙani ya wadatar da kai domin ka mallaki duk abin da kake so ka mallaka nan take a cikin sauƙi. Eh, to insha Allah Rabbi, wannan bayani ne akan euro. Ko ba euro kake so ba, idan kai karo da bidiyon nan, to ka zo kowane irin dukiya kake buƙata, da izinin Allah, alfarmar Sayyidina Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka mallake ta a cikin sauƙi. Mu tasarifin mu minti 30, minti 20, minti 10 ya gabatu. Wasu jari ne suke nema, wasu kuma suna da jarin ya yi ƙaranci ne, wasu kuma suna buƙatar ma su fara kasuwancin duka, wasu kuma suna son su bar kasuwancin da suke domin su kama sabo amma babu jari. Wasu suna taimaka ma gidansu ne, wasu iyalinsu, wasu kuma suna ma wata ƙasar ma ba su da yadda za su yi su dawo ƙasar, suna buƙatar kuɗi amma abubuwan ya gagara. Wani yana can ya tafi ya bar matarsa shekara da shekaru bai dawo ba, ba shi ba labarin shi saboda rashin kuɗi. Allah sarki. Kai ɗauki namban mu kai mana magana a WhatsApp nan take, in dai kuɗi shine matsalar ka to magana ta ƙare. Nan take cikin sauƙi masha Allah, kuma muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Muna ma kowa fatan alkhairi masha Allah.